Kun bai abin da kyau? Duk sadakan da mai kuɗi zai yi, in dai ba za zakka ba ce, dama wannan kyautatawa ce. Amma ta zakka to ita ce za ka fitar dole ka bayar, kana so ko baka so. Haƙƙin Allah ce, dukiyar Allah ce. A to ai za ka yi mamaki wanda Allah zai bashi biliyoyin kuɗi, wani idan zai shekara 100 ba zai iya cinye kuɗin da ya tara ba. To amma ana ka lissafa ya zo wannan kuɗin, in dai har zai iya shekara 100 bai cinye ta ba, ai ka san ba shi kadai Allah ya ba mawa ba. Mala Allah ba ya bashi ba ne dan ya ciwa, dan ya ci shi kadai. Kuma ya ji abin da kyau? Allah bai bashi dan ya ci shi kadai ba, saboda inda zai shekara 100 ba zai iya cinyewa ba. To kenan Allah ya bashi dan ya ci shi kadai. To in shi kadai zai ci, zai iya cinyewa? Ba zai iya cinyewa ba. Haka kenan nan mafitansa shine sai ya fitar wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil, sai ka ba wa makusanta haƙƙinsu na wannan dukiyar, sai ka bai wa marayu haƙƙinsu na wannan dukiyar, sai ka bai wa muskinai da kuma wanda yana kan hanya guzuri ya yanke masa, sai ka cire ka bashi. Kun bayanci abin da kyau? To amma abin da nake tambaya shine, ni menene yake hana galibin masu kuɗi yau yin taimako? Tambaya da nake kenan. Kasan dole akwai dalili. Akwai wanda in ya taso mai kuɗi ne farko, mai taimako ne, daga baya kuma sai ya daina ko sai ya lalace. Aramma, ka fahimci haka? Eh? Menene ke hana su yin taimako? Eh? Wasu suna gyaran kyashi? Zai kare? A ga wani wakili rana na a nan gefe. Shi dai rano yana ƙoƙari, eh? Wasu dukiyarsu ba na Allah ba ne. Haka ne ba Kabiru? To amma akwai wanda ko dukiyarsu ba na Allah ba ne kuma za ga suna bayarwa. Mai dukiyar Allah ma ya hana. Yau ba haka ba. Wasu masu kuɗi, abinda nake so ku fahimta, wasu ba wai don dukiyarsu na haram ba ne, wasu kuma ba wai suna tsoron ya gare ba ne. Wani ya yi taimako, sharri ne biyo baya. Kuma yanzu abin da kyau, yanzu ka buɗe ƙofar taimako, to sai a yi ta binka da sharri. Madadin a yi tawa a bika da alheri, sai kuma ta binka da sharri. To wannan sharrin da yake bin bayan taimako shi yake karyawa masu kuɗi da dama gwiwa wajen yin taimako. In kana so ka gane wannan, sai ka tambayi matashin mai kuɗi sadda ya fara tashin kuɗi. Za ga da farko yana farawa da mai taimakawa ne, saboda a lokacin bai gama sanin daɗin dukiyar da halayyan wa mutane ba. Wani ma ya ga dama sai ya zo ya gama jawabi tas, ka gama zubar da hawaye, ka ɗauki kuɗin ka ka bashi. Daga baya sai ka gane damfaran ka yi. Ana yin hako bayi. Wannan zai karya mai gwiwa ko ba zai karya mai gwiwa ba? Wani kuma zai zo wajen ka neman taimako, sai ya faɗi mutane wajen guda biyar masu irin damuwarsa, sai ka ɗattar kuɗin dukka bashi, ka ce ya ba mu wane da wane wane, in yaje sai ya cinye shi kadai. Ana haka ko bayi? Wannan yana ƙara daɗa hana masu kuɗi yin taimako, sai su gane cewa kai talaka da ba su da imani. Kun bai ji abin da kyau? Wayannan halayya. Wani kuma a'a, ya zo ne ka bashi jari da ya kamata ya riƙe kanshi, ya ririta ya abin da ya dace. Gobe kuma sai ka same shi a wani guri yana bara. Bayan jiya jiya ka bashi taimakon da ya kamata ya wadata, a ya samu ya kafi shi ma ya kafa wani. Amma insha Allahu gobe sai ka same shi cikin wani damuwan kuma. Ya ba bai kafa sana'ar ba, ya kashe kuɗin, ya je kuma ya ci gaba da bararsa. Wannan yana daɗa karyawa masu kuɗi gwiwa wajen yin wa taimako. Wato ina so ku fahimci cewa laifin rashin taimako ba daga masu kuɗi ba ne kaɗai, Har wa wanda ake taimaka mawa suna taimakawa wajen hana masu kuɗi yin taimako. Ko kuma wani an masa alkhairi sai ya zama bakin kaza ta ci tawa ta share baki. An maka alkhairi, wane ya baka kuɗi, sai ka faɗa. Kar ka je ka zauna ɗaki ka cinye tas, sai kuma ka zo majalisa ka ji ana zaginsa, ana cewa baya son taimako. Shi ke nan, kai kuma sai kai shiru, kai mukus, sai ka ƙi jawabi. Wannan ma yana ƙara daɗa taimakawa wajen hana masu kuɗi yin taimako, saboda duk waɗanda suke taimaka mawa din ba sa fada, ba sa fada. Muna magana da Sheikh Asadus Sunnah wata rana a Kaduna, sai ke bani labarin hirar da suka yi da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Suke cewa galibi mutanen da yake wa alkhairi, sai ce in ban da ni da shi Asadus Sunnah, ba a fiye samun masu fitowa su faɗa ba. Da haka in ya musu kuma abubuwan da yake musu ko kwatan kwatan shi baya mana, amma sai ka ji sun yi mukus, a zage shi, a ci mutuncinsa, a ce baya taimako, a yi kaza, a yi kaza, sai su yi mukus da bakinsu. Wannan yana ƙara daɗa discouraging ɗin duk wani mai kuɗi. In yana da kuɗin taimako sai ja baya daga yin taimakon. Haka kana iya ganin mai kuɗi yanzu ya ga wani mutum maraja harajan marajan, ya kamata ya taimaka mashi, ga kawar da kai ya wuce, ya shiga mota ya wuce. Wallahi baka san dalili ba, shi ya san darasin da ya koya a rayuwa. Saboda a kaso 10 na mutane waɗanda kake wa alheri, ko kaso 9 sharri suke binka da kai, kashi 1 ne Allah yake taimaka su bi ka da alkhairi. To kaga a nan shi yasa dama tun farko da Allah ya tashi ya ce to ku yi shi saboda Allah. Idan kai saboda Allah, to duk abin da zai biyo baya na sharri to sai Allah ya kare ka. Duk da duk abin da za ka yi, ai ba za a ce kana so ne a ta yadawa ba. So amma a kai ne ai ba a so ka yada, amma wanda aka maka shi ya yada, saboda za ka samu albarkan mutane ta hanyar yin addu'o'insu, ta hanyar alkhairanka da yabo da mutuncinka zai watsa a gari. Ba haka ba ne? So amma an ka samu mutane fa, yau galibin mutane in ka musu alheri ba za su faɗa ba. Kowa da an bashi sai ninki a daki, sai shiru kamar mushriki ya ci shiru ya sha ruwa, eh mukus. Kai ko matarka aka ba ma ba ta gaya maka ta alhaji wani ya bani kuɗi, sai ta shiru. A'a, kuma ya bata, shi ne ya cire zakkansa a zakka ya ce ga 20,000, ga 15,000, ga 10,000. In mijin ke da gida sai ke ce alhaji wani ya ba da. Ai duk ran da mijin ke jana zagin shana ce baya taimako, ce kariya ne, domin na ji labarin ya ba mata na kaza. Sai taimako saboda ba ta so waye ya samu wani abu a ciki. Zai ce to ni ma ina nawa kasa. To me a ciki? Me a ciki? To kun ga wannan matsalar, ita wannan rowa tana da sanadi. Da aka rowa basifa ne. Da aka mun koya wa masu kuɗi rowa da mugayen halayen. Haka ne. Amma na yadda akwai masu kuɗi da su ko miyagun mutane ne, ba sa so ka girma, ba sa so ka zama wani abu, ba sa so su baka ma mai yawa da zaka zama wani abu gobe. A sun fi so su baka gobe ka dawo kai ta maula, ma'ana ka kare haka. Ba haka ba ne?